أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka wadda ita ce halka ta takwas a cikin silsilar karatunmu da muke yi na faɗakar da gafalalle, wato tambihul gafilil gabi almudda'i annahu ala sunnatin rasulin nabi. Wannan gafalalle Habibu Ahmadu Gusau, mun magana akan abin da ya shafi cewa da ya yi sharrin da ya wa sufaye cewa wai suna kiran wani Allah lokacin da suka shiga wani kunci, yake so ya kwatanta su da mushrikai. To sai dai kamar yadda muka gani a halkan da ya gabata, su mushrikai Allah ya faɗa cewa su suna kiran Allah ne in sun ga bala'i, amma in suna zaune lafiya sai su bar Allah. To shi kuma a yadda yake ma ƙoƙarin ƙagar ƙaryar da sharri sai ce su sufaye in suka shiga bala'i ne suke kiran wani Allah. Kaga ana an samu saɓani, mushrikai sai sun ga uwar bari suke kiran Allah, sai ce ma su sufaye idan suka ga uwar bari ne ma suke kiran wani Allah. Kaga ana an sha bamban. To shi a wurin shi ne yake cewa wannan abun da ake wai kiran wani Allah ne da niyyar allantar da wani Allah, amma mu tawassuli ne muke yi. Kuma gashi dai mun kawo hanyoyi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da tawassuli wanda a cikin shi kira ne karara istigasa da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan kar ma a kawo wata shubha a ce ai wannan annabi ya koyar da shi ne lokacin da yake da rayuwa. Dan akwai wani ya salo na yaudara da suke ce wai an yarda ka nemi taimakon mutum a lokacin da yake da rai cikin abin da yake da iko. To ka kaddara ma wannan maganan nasun haka ne, shin akwai mutumin da yake da iko cikin dawo da idan da ya makance? Amsa shine babu. To sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma wani ya kira sunan shi a lokacin da idan shi ya makance. Ashe kaga maganar da suke cewa wai an yadda ka kira sunan wani ka yi istigasa da shi lokacin rayuwar shi cikin abin da yake da ikon yi, mahajuban banza wanda ba abin da suka sani sai hijabi, ba abin da suka sani sai jahilci, sai jahilci, wanda wannan hijabin kuwa duk shi zai ja musu shiga wuta. Kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun summa innahum lasalul jahim. Tunda mahajubai ne duk wuta Allah zai zuba su. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Mahajubai ne su, sun zama mahajubai daga ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, don haka duk wuta za su shiga. Mahajubin duniya yana cikin wutar inkari, mahajubin lahira yana cikin wutar azaba. Ashe dukkaninsu suna cikin wuta. Wannan abun shine yake jaza musu wannan musiban da suke jabi ne. Sun kasa bambance tsakanin wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, a'malullahi tabaraka wa ta'ala wa a'malul abd. Su ayyukan bawa gabaki ɗayan su majazi ne, haƙiƙan shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Samuwar kowa majazi ne, haƙiƙa shine samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ce alwujudul mutlaq, ita ce samuwa ta gaske. Duk wata samuwa ba ta zama samuwa sai ta koma wa samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wa bittali sai ya zama la ta'thira lil kainat, ba wani wanda yake da tasiri sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yan shi ya sanya la haula wala quwwata illa billahi al azim. Manzo Allah ce taska ce daga taska aljanna. Ai duk wanda ya san la haula wala quwwata kenan zai yi tajarrudi daga dubara shi ko yana kallon yana da dubara, zai yi tajarrudi daga ƙarfin shi ko yana kallon yana da ƙarfin ya maida wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ashe wannan ya fita daga hijabi. So wannan da yake nan. So sai zama na kar ma a kawo shubha a ce ai wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya sahabin lokacin da shi annabi yana raye ne. To amma ko yana raye yana da iko, mutum ɗaya yana da iko cikin dawo da makanta, cikin dawo da gani ga makaho, yana da iko, ba aikin shi ba ne wannan. Amma sai ya koya masa sahabin nan, duk da haka ya ambaci sunan shi. Sannan bayan wafatin manzo Allah, sahabbai sun ci gaba da koyawa na bayan su in sun gansu da wata buƙata su koya musu, kamar yadda Usman ibn Hanifin yayi ga wancan mutumin da ya zo yana son ganin Sayyidina Usman bayan Sayyidina Usman na khalifa. Kaga Allah akalla shekara 10 sha wani abu da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa shekara 20. A wannan kenan. Sannan muka kawo wanda ya zo gaban kabarin manzon Allah lokacin da a Madina ake cikin fari, ya tsaya gaban kabarin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah istasqillah li ummatika fa innahum qad halaku. Wannan nida'i ne a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda za a riƙa ɗauka in aka gani wasu sun je gaban kabarin salihan bayan Allah suna irin wannan nida'in, suna tawassuli da su zuwa ga Allah, sai a ce ai gashi nan suna bauta wa kabari. Amma in dai wannan shine bautar kabari, a zamanin Sayyidina Umar aka fara. In dai wannan shine bautar kabari, a zamanin Sayyidina Umar aka fara, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Idan ka ce wancan na zamanin Sayyidina Umar ba shine bautar kabari ba, to lalle waɗannan ma ba bautar kabari ba ne. Amma duk da haka ba ina so in barrara abubuwa wasu ayyuka da amawa suke yi a raudodi na salihan bayan Allah ba. Ba shakka akwai abubuwa wanda jahilci yake bayuwa zuwa ga aikata su, wanda kam lallai wannan sun fita daga haizin tawassuli sun koma wani abu mai hatsari ƙwarai. Abin da zai hana kawai a kafirta masu yi ko a shirkantar da su saboda jahilci, dole wannan a iya cewa kamar bulugu da'awa ma bai same su ba, ko kuma ya zo musu a karkace. Wajibi ne a nan a wannan point ɗin in koma ga muƙaddamai da shehannai su kula da karantar da muridansu adabu ziyara. A wannan gabar zan ƙara jinjina ga khalifa na Maulana Sheikh Gibrima, Allah ya ƙara masa yarda, wato khalifa Maulana Sheikh Muhammadu Fatih, Allah ya ƙara masa yarda. Ya taɓa yin magana a kan masu zuwa ziyarar raudan Sheikh Gibrima, Allah ya ƙara masa yarda. Ya yi magana wadda ita ce gaskiya, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda a lokacin har na yi bidiyo ko na in ce na ɗan yi wani audio na yi ta'aliki akan maganganun nashi, na sanya muryar shi, na kuma bi da wasu bayanai wanda har na yi kira ga wasu manyan wurare waɗanda ya kamata su kula da wannan. Haka zalika akwai khalifa Sani Sheikh Abdulkadir, Allah ya ƙara masa yarda, wato khalifa na Zaria, shi ma ya yi wata magana kwatancin wannan cewa ba a roƙon kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani ba roƙon shi ake ba sai dai a yi tawassuli da shi. Yace ko Annabi Muhammadu ba a roƙon shi a ce ya Annabi Muhammadu kai mana kaza, sai dai a ce Allah kai mana kaza albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle waɗannan jagorori Allah ya saka musu alkhairi. A nan zan faɗi abin da na sani a zawiyar mu ta Maulana Sheikh Abdulrazzaqi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi. Sai Dimahi shehi na kenan, Maulana Sai Dimahi Dalal Sheikh Abdulrazzaq radiyallahu ta'ala anhu, wata rana bayan wafatin Shehu radiyallahu anhu, Shehu Abdulrazzaq, muka je za mu shiga rauda, sai yake koya mana yadda ake ziyara. Sai ce idan ka shigo ziyarar waliyi a raudan shi inda yake kwance, ya ce ka shiga da ladabi ka yi sallama. Idan ka shiga ka koma daga gaban shi sai ka fuskanto shi. Kenan kamar yadda in yana da rai zaka je ka gaishe shi, zaka zauna a gaban shi, ba za ka koma bayan shi ba. Ba za ka zo gaida babban mutum ka koma daga bayan kujera ba. A za ka dawo gaban shi ku yi face a face, ku yi face to face. Na yi Faransanci face a face ko? Ku yi face to face. Sai ce to haka za ka zagaya raudan ka koma daga gaban kabarin wannan salihin bawan Allah ka tsaya. Ya ce ba a ko tsugunnawa. Har yanzu akwai wasu ba'arin mutane da nake gani a kusa mun je ziyara, in sun zo za su yi ziyaran Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sai ga mutum ya je ya tsugunna ko ya zauna. Tsugunniya ko zama ma sai Dimahi ya ce mun ba a yi. Zuwa za ka yi ka tsaya setin fuskar inda kake ganin kamar nan ne fuskar, sai ka tsaya ka karanta masa hadiyya.
Mu abin da aka koya mana ana karanta shehannai shine za ka karanta Fatiha, ka karanta Qul huwallahu, ka karanta Salatul Fati, karanta Ayatul Kursiyu. Idan ka karanta, ya ce sai kai hadiyya, sai ka zagayo daga baya. Yace sai ka tsaya tsakanin, ka sanya tsakanin raudan da alƙibla, wato yanzu sai ka dawo bayan kabarin mai raudan. Yace a nan sai ka yi addu'a, ka yi tawassuli da wannan bawan Allah. Wannan shine kaifiyar ziyara, wannan yadda nake faɗi haka sai Mahi ya koya min radiyallahu ta'ala anhu. Saboda duk wanda kaga suna wani abu na ziyara ba haka ba, kai ma haƙƙi ne akan ka ka nuna musu kuskure ne abu kaza da kuke ba haka ake ba. Ba haka. Wato abin da na sa ne wannan maganar, dole ne abubuwa sai an kalle su ta fuskoki duka guda biyu. Kar mu yi a ƙiyayya zalla, mu riƙa munana ayyuka kyawawa na wasu dan ba namu ba ne. Kar mu yi soyayya zalla, mu riƙa kyautace wasu ayyuka na wasu waɗanda ba masu kyau ba kawai dan mutanen nan muna tare da su. A'a, mu yi gaskiya cikin komai. Ba a zuwa kabari a yi sujjada, ba a zuwa kabari musamman saboda yanzu saddan lizzari'ati, kar ana zuwa kabari ana cewa ya wane, ya wane, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza. Duk da in ba a yi shi da niyyar bauta ba, malamai suna ganin shi a majazi aƙali. Wai ya wane kamar ma'ana Allah ya mun albarkar wane. Kamar dai misali yanzu zaka zo ka ce kai wallahi wane ya taimake ni, ya fidda ni da kunci, saboda ya baka kuɗi ko kana cikin wani yanayi ya fitar da kai. Amma akwai mai fidda wani da kunci bayan Allah? A'a. Wato lokacin da ka ce kai Allah sarki, Allah saka ma wani da alkhairi, wane ya fidda ni da kunci, duk mai hankali zai fahimci cewa Allah ne ya fidda ka daga kunci ta dalilin wane. To maimakon tunda kowa ya fahimci haka, so kana cewa wane ya fidda ka, an san wancan abin akalan zai zo wa mutum, saboda mumini Allah ne ya fidda ka da kunci ta dalilin wane. Yanzu sai kai ta gode ma wane, kana ce wane ne ya fidda ka da kunci. Amma duk mai hankali ba zai ce to daga yanzu ka zama mushriki ba, ka zama kafiri, ka zama arni dan ka ce wane ya fidda ka da kunci. Amma wannan ai abu ne da muna tadawulin shi, muna faɗan shi a cikin Hausan mu, a cikin mu'amalolin yau da kullum. So wannan shi, amma saddan lizzari'ati, kar a je kabari ana roƙon mai wani shehi ko mai wata rauda ana cewa yi ka maza wani ka mana kaza, shehu wani ka mana kaza. A'a, Allah ka yi mana kaza albarkacin wannan salihin bawa naka. Wannan shine abin da nake kiran ƴan uwa masu zuwa ziyara da su kula su kiyaye. A wannan ta'aliki ne akan halkan mu ta baya da ta gabata. A wannan halka sai muke isko magana ta shidda da wannan gafalallen Habibu Gusau yayi, yake cewa as-sufiyatu tu'ti martabata al-ihsani li shuyukhihim wa tatlubu minhum an yatasawwaru shaykhahum 'indama yadhkuruna Allah. War rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqul al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yace sufaye suna bai wa shehannansu martabar ihsani, har ma suna nema daga muridansu su riƙa suranto shehannansu lokacin da suke zikiri. Wai wannan ma da kafirci ce, mu kula da kyau. A nan fa duk abin da ya faɗa na nufin shi ma fa kafirci ne. Wai wannan ma kawai kafirci. In ka ce ai shehunka shehuwa ne, yana cikin waɗannan bayin nan da suka kai martaba ta ƙoli a addinin musulunci, shine martabatul ihsan, wadda mala'ika Jibril tambayi manzo Allah, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Sai ce wai kawai mujarradin ka ji a ranka cewa shehinka ya kai wannan martabar ta ihsani, wai shi ma kafirci ne, saboda boboci da ke dahumanci na wannan gafalallan. Ya ce sannan suna cewa almajiransu idan kuna zikiri ku riƙa suranto kaman kuna gaban shehannanku. Ya ce shi ma wannan kafirci ne. Ya ce tunda wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarah, shi ihsani ka bauta Allah kaman kana ganin shi, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, dan ko baka ganin shi, shi yana ganin ka. A wurin Habibu Gusau wannan abin an yi kafirci. Kai kai jama'a, Allah kiyaye mu da jahilci, Allah kiyaye mu da jahilci. To amma wannan maganar da zan magana akai shine Lallai akwai shi daga cikin sharuɗan ɗariƙa. Suna daga cikin shuruɗul kamali, ba sa cikin shuruɗul sihha, ba sa ciki. Shine abin da aka ce ga mai zikiri idan ya zo zai yi lazumin shi ko zai yi wazifa, akwai abu guda uku da ake so zuciyar shi ya ɗaure ta da wannan abu. Na farko, lokacin da zai fara, ya halarto kamar gashi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa halarto kamannin Annabi Muhammad lokacin da yake zikiri. Lokacin da yake zikiri, ya riƙa halarto kamannin manzan Allah. Wala Allah ya taɓa yin mafarkin shi, wala Allah ya karanta a cikin sufofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa mai sufa kaza ne, mai sufa kaza ne, mai sufa kaza ne. Waɗannan sufofin ya riƙa halarto su lokacin da yake karatun wurdin shi. Aka ce idan wannan ya gagara ba zai iya ba, to ya halarto kaman gashi na a gaban shehin shi. Idan wannan abin ya gagara ba zai iya ba, to ya riƙa bin ma'anar zikirin da yake yi. Lokacin da yake karanta astaghfirullah, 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 ya riƙa halarto ma'anan gafara, yana kuma ganin girman gafara, yana kuma ganin buƙatuwar shi zuwa ga gafara, yana ganin zunuban shi da idan ba a gafarta ba zai shiga haɗari. Idan ya zo na wa Annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, ya riƙa halarto Annabi Muhammadin da yake wa salati, da girman Annabi Muhammadin nan, da kimar da salatin nan da yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. In ya zo na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya riƙa halarto tauhidi da kadaita Allah, da girman Allah nan da yake bautawa, ya san kuma duk abin da yake yi dan wannan Allah ne da yake kadaitawa, dan shi ne yake yin komai. Waɗannan su ne abubuwa guda uku. Gata malam, bari ka jin gaya ma gaskiya. Sufaye kullun suna kallon zuciya, saboda daman zuciyan nan wanda duk kaga ya rabauta, zuciyar shi ce ta gyaru. Kamar da Qur'ani ya faɗa, ga daflaha man zakkaha wa khaba man dassaha, ga daflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Wanda duk ya gyara zuciyar shi ya rabauta. Ya ake gyara zuciya? Shine ayi zikiri ayi sallah, ayi zikiri ayi sallah. So da haka idan shi yasa suka ce in kana zikiri ga abin da zaka dora ma zuciyanka. To gata malam, idan ma baka sanya wa zuciyarka ɗaya daga cikin ukun nan ba, ka san me zai faru? In baka halarto Annabi Muhammadu ba lokacin da kake zikiri, in baka halarto shehinka ba lokacin da kake zikiri, in baka halarto ma'anan zikirin ba lokacin da kake zikiri, kana zaton zuciya za ta tsaya haka? Kila ka halarto ƴan ƙwallo, kila ka halarto ƴan fim, kila ka halarto abokanka a majalisa, kila ka halarto budurwarka, kila ka halarto wani abincin da kake son ci, kila ka halarto wata kalar mota da kake son sayi. Dole dai zuciyarka sai ta tafi yawo. To shine sai aka ce dan kar ta tafi yawo, ka mata tirke, ka ɗaure ta a wani maɗaurin da zai hana mata tafiya yawo, shi ko wannan maɗaurin alkhairi ne. Shine ma'anan sufaye a wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ina suka samu wannan? Sun samu daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ina? Shine shahararren hadisin Muslim, wanda idan na faɗe shi kowane ɗalibin ilimi da mai wani ɗan hazzi ya san wani hadisi nake nufi. Shine hadisin nafaqa Hanzala. Hadisin Hanzalatu yana cewa an Abi Rib'i Hanzala ibn Rabi' al-Usaidi al-Katib ahadi kuttabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala لقيني أبو بكر رضي الله تعالى عنه فقال كيف أنت يا حنظلة؟ قلت نافق حنظلة. قال سبحان الله ما تقول؟ قلت نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار كأننا رأي عين، فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عافصنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. قال أبو بكر رضي الله عنه فوالله إنا لنلقى مثل هذا. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نافق حنظلة يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ذاك؟ قلت يا رسول الله نكون عندك تذكرنا بالنار wal janna ka'anna ra'ay ayn. Fa idha kharajna min 'indika afasna al azwaj wal awlad wad dai'ati nasina kathiran. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: wallazi nafsi biyadihi law tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri lasafahatkumul mala'ikatu ala furushikum wa fi turuqikum, lakin ya Hanzala sa'a wa sa'a salasa marratin. Allah, bari mu ji fasara hadisin nan, zaka sha mamaki. Yace wannan Hanzala din, Hanzala ibn Rabi', ɗaya daga cikin masu rubuta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne. Shi yayo riwaya, yake ba da labari, yace Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wata rana ya gamu da ni. Sai ce, Hanzala, ya kake? Qultu, sai na ce, na faka Hanzala, ai Hanzala ya zama munafiki Abubakar. Sai na Abubakar ce, subhanallah, ma za ta qul, me kake faɗa haka? Sai ce, ah, yo me zai hana in ce na zama munafiki? Ka sani fa nakunu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko yaushe muka je gurin manzan Allah, in muna gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karantar da mu, yana tunatar da mu aljanna da wuta, sai ta kai sai mun ji kamar ga sunan muna kallon su da idonmu. Amma da mun fita daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka fara cuɗanya da matanmu da yaranmu da gonakinmu da kayan abubuwanmu dai na rayuwa, sai mu manta abu da yawa. Yace wannan abin yasa nake ganin anya dai na Hanzala ba munafiki ya zama ba. Ah, sai na Bakar ce, ah, yo ai in haka ne fa wallahi inna lanalqa misla zalik, ai mu ma muna gamuwa da irin wannan matsalan da ka faɗa, zo mu tafi gurin manzon Allah tare mu je mu kai kuka sallallahu alaihi wasallam. Kaji sahabbai suka tafi wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa, sai na Bakar bai magana ba, Hanzala shi magana, ya ce, ya Rasulullah, na faƙa Hanzalatu, ya Rasulullah, ya Rasulullah, Hanzala ya zama munafiki fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, me ya faru, ya aka yi haka? Sai ce, to ya Rasulullah, duk lokacin da muka zo wurinka kana ba mu labarin aljanna da wuta, sai mun yi kawai muna ganin su da idonmu, amma da mun barka mun je mun fara cuɗanya da mata da 'ya'ya da hayaniyan gonaki da abinci da sauransu, sai mu manta ababe da yawa. Sai manzo Allah ce, to ga muhalli shahid. Manzan Allah ce, na rantse da wanda raina yake hannun shi, shine Allah. Manzan Allah me yayi rantsuwa? Sai ce, lauta dumuna alama ta kunu na indi, da za ku dawwama a inda kuke, ku ji kamar yadda kuke lokacin da kuna gabana. Kaji wato a inda kuke ma ku halarto kaman ga ko nan a wurina, yadda kuke ji lokacin da kuke wurina, to ko ba kwa wurina ku ji haka. Me hakan ke nufi? Da kuna halarto ni a duk inda kuke. Yace wa fi zikiri, kuma kuna cikin zikiri, kaji hatta zikiri, wato kuna zikiri kuna halarto kaman ga ni a gabanku. Sai ce, wallahi la safahatkumul mala'ikatu ala furushikum, da kuna kwance kan shimfiɗar ku mala'iku za su zo suna gaisawa da ku. Wa fi turqikum, da kuna tafiya akan hanyar ku mala'iku za su suna gaisawa da ku. Lakin ya Hanzala sa'a wa sa'a, sai dai Hanzala lokaci lokaci dai, lokaci lokaci dai. Mu kula. Wannan hadisi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Hanzala, da dai in kun bar wurina za ku ci gaba da zikiri tare da halarto yadda kuke a gurina, haka za ku ci gaba da kasancewa, da kun kai matsayin wannan karamar. Saboda haka sufaye suka ce, okay, ashe hanyar da ake bi a samu babbar karama shine a zauna ana zikiri ana halarto suran manzan Allah. Asali suran manzan Allah ce ake buƙata kowane muridi ya halarto. Sai aka ce to wanda baya da ikon halarto suran manzan Allah fa, ce to ka halarto suran shehinka, ai shine wasiɗar ka silar ka zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ina aqida kafirci a nan? Yadda na faɗa ma, in ma ba a ce ka halarto surar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin wuridinka ba, baka a ce ka halarto surar shehinka lokacin wuridinka ba, za ka halarto surar ƴan ƙwallo, za ka halarto surar motarka ko matarka ko ɗan fim ko abincinka ko dai wani abu, dole zuciya sai ta tafi yawo. Su waliyai salihai bayan Allah da ke suna kishin muridansu, almajiransu, ba sa so ta tafi yawon banza. Shi a wurin Habibu Gusau Kama je in kana wurdi duk wanda zaka halarto ka halarto, kada ka halarto shehinka. Kana halarto shehinka ka zama kafiri. Amma duk wanda zaka tuno a cikin ayyukanka na ibada ka tuno, amma kana tuno shehinka ka zama kafiri. Subhanallah. Tilka izan qismatun diza. Wani ya halarto dan ƙwallo bai zama kafiri ba, kai ka halarto shehinka lokacin wurdi ka zama kafiri. Tilka izan qismatun diza. Wani ya halarto tuwon shi lokacin da yake ibada bai zama kafiri ba, amma kai ka halarto shehinka lokacin da kake ibada ka zama kafiri. Tilka izan qismatun diza. Dan Allah yana tambaya, wane ne zai zo ya zauna ya ɗau carbin shi yana wurdi, zuciyar shi bata tafi tunanin wani abu ba? To sai aka ce ɗaure zuciyar, tunda dole sai ta tuno wani abu, ɗaure ta da wani abu muhimmi da in ta tuno shi za ta ƙara samun nutsuwa. Dama wannan nutsuwar ake buƙata. So haka wannan shine bayani akan wannan nuƙta ta Habibu Gusau. Abu na gaba, nuƙta ta bakwai, wanda shi ma ya ce wayan nan kafirci ne. Ita ce aƙida ta bakwai ta kafirci ta sufaye. Wacce ce? Yake cewa as-sufiyya tadda'i anna ibadatallahi la takunu khawfan min narihi wala tama'an fi jannatihi. Wallahu ta'ala yaqul wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa qala innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yace sufaye suna da awar cewa bautawa Allah ana yi ne ba dan tsoron wuta ba ko kwaɗayin aljanna. Sai ce wannan ma kafirci ne, wai wannan aƙidar ita ce aƙida ta bakwai ta kafirci. Sai ce bayan ku Allah yana cewa wa da uhu khawfan wa tama'a, ku roki Allah kuna masu jin tsoro kuna masu kwaɗayi. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Rahama Allah tana kusa da mutane masu kyautacewa. A wani wuri yana cewa innahum kanu yusar'una fil khairat, waɗannan sun kasance suna gaggawa cikin aikata alkhairi, wai da'una na raghaban wa rahaba, suna roƙon mu cikin kwaɗayi da cikin jin tsoro, wa kanu lana khashi'in, suna masu kankan da kawunan su gare mu da nutsuwar zuciya cikin ibadan mu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan wannan ayoyin ina labarin wada'uhu khawfan minan nari wa tama'an fil jannati ina ya zo? Kai ne ka ƙara shi fa. Wada'uhu, su abin da sufa suke cewa ka bauta wa Allah dan yana a Allah dan ya isa ka bauta mar, kar ka bauta mai dan kwaɗayin ya baka aljanna shi. Allah kenan da ba shi da aljanna ba za ka bauta mar ba? Kar ka bauta mar dan kwaɗayin ya, dan tsoron ya saka ka wuta. Kenan yanzu da Allah nan naka ba shi da wuta ba za ka bauta mar ba kenan? Me yake nuna wa duniya cewa ana yin ibada ne dan Allah ba dan tsoron wuta ko aljanna ba? Sai da Aisha ta ba mu wannan amsar tuni, ta nema mana manzan Allah ya ba mu amsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Bukhari, hadisin sai da Aisha radiyallahu anha, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa wajen sallah da daddare har kafafun shi su yi kumburi. Wata rana sai da Aisha ta ce, ya Rasulullah, me yasa kake ta wahala haka bayan Allah ya gafarta maka abin da kai da abin da ma za ka yi? Ai sai ka huta. Sai cewa yi sahaba sai da Aisha, awala akuna abdan shakuran, awala akuna abdan shakuran, shin ba za ki so in zama bawa mai yawan godiyan Allah ba? Idan da a ce ana bauta ne kawai dan a shiga aljanna, Annabi Muhammad ya kamata ya bari. Idan da a ce ana bauta ne dan tsoron ka a shiga wuta, Annabi Muhammad ya kamata ya bari dan ya tsira. Da ana bauta ne dan a shiga aljanna, dan kwaɗayin aljanna, al'asharatul mubasharuna bil janna da sun daina. Da ana bauta ne dan tsoron kar a shiga wuta, al'asharatul mubasharuna bil janna da sun daina. Ka tambaya me yasa sayyidina Abubakar ya ci gaba da bautawa Allah bayan manzon Allah ya tabbatar masa yanzu dai aljannan nan ka same ta kuma wuta ba za ka shiga ba. Me yasa to ci gaba? Da dan tsoron wuta ne sai ya daina, yanzu ya gama da wuta ba shi da matsala da ita. Da dan tsoron aljanna ne sai da dan san aljanna ne sai ya daina, saboda yanzu garanti gare shi ya samu aljanna. Me yasa? Ka tambaya me yasa suka ci gaba da yi? Ahlu Badar, wa ma yudrika la alla Allah tala ala ahli badrin fa qala fa'alu ma shi'tum fa inni ghafartu lakum. Gaba ɗaya Allah ya gafarta musu ahlu badrin mutum 313. Tambayi kanka, Dan ba su yarda da garantin gafarar da manzo Allah ce Allah ya musu ba ne suka ci gaba da ibada, ko a saboda su ma sun fahimci kawai Allah ana bauta mai ne ba dan wuta ko aljanna ba. Bautar Allah ba dan wuta ko aljanna ba shine kafuwar annabawa dut, shine kafuwar sahabbai dut. Abu na gaba, wannan ayin da ka kawo har yanzu dai irin yadda na faɗa ne a baya, a halakat ɗina na baya, kuna kawo dalili ku murɗa wuyan shi zuwa ga abin da kuke nufi. Wada'uhu khawfan wa tama'an, wada'uhu, mu ɗauki wannan damirin hu, damiri ne zuwa gaba, damiri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To a ƙa'ida wada'uhu khawfan min maza, minhu aw minan nar, wa tama'an fihi aw fin nar, ku roƙe shi dan tsoron, bai faɗi wuta ko bai faɗi kanshi ba, ku faɗe shi, ku roƙe shi dan kwaɗayin, bai faɗi wuta ko bai faɗi kanshi ba, amma kuma wani damiri muka wuce? Kan me ake magana? Kan wuta ake magana ko kan aljanna ake magana? Maganan Allah ake ce to dan tsoron shi shi Allah, dan kwaɗayin shi shi Allah, ba dan tsoron wutar shi ba ko dan kwaɗayin aljanna shi Allah dai. Nan ma wa kanu wa yad'una na ragaban wa rahaban, yad'una na ragaban wa rahaban, ragaban fina wa rahaban minna. So da haka wannan in ka kawo wuta a nan sai ka kawo dalilin da zai barrara maka cewa khawfan minan nari wa tama'an fil jannati wannan ayar take nufi. Yad'una na ragaban fil jannati wa rahaban minan nari, sai ka kawo dalilin da zai barrara ka akan haka daga Qur'ani da hadisi. Matukar ba haka ba sai mu ce to mu dai Allah ne muka ji a wurin yake maganan kanshi, sai ce to kuma suna roƙon mu dan tsoro da kwaɗayi. Tsoron wa? Bai faɗi wuta ba a gurin, bai faɗi aljanna ba a gurin, amma ya faɗi kanshi. Sai muka ce to mu duk abin da za mu yi ya Ubangiji, in na bauta ne mun yi dan kwaɗayin ka kai ya Ubangiji, in na guje wani abu ne mun yi dan tsoron ka ya Ubangiji. Ko ba ka da wuta Allah ka cancanta a bauta ma, ko ba ka da aljanna Allah ka cancanta a bauta ma, ko ka yi wuta ko ba ka yi wuta ba, ko ka yi aljanna ko ba ka yi aljanna ya Ubangiji ka cancanta a bauta ma. Mu muna bauta maka dan kai ne ya Ubangiji, dan ka cancanta ya Ubangiji. Amma ba mu zargi wanda yake bauta dan ya samu aljanna ba, ba mu zargi wanda yake bauta dan a hana shi shiga wuta ba, ba mu zarge shi ba. Saboda duka kaso uku na mutane Allah ya ambace su. Wa man yurid sawabad dunya nutihi minha, wa man yurid sawabal akhirati nutihi minha, wa sayajzi Allahu shakirin, ko wa sanajzi shakirin, wa sanajzi shakirin. Wanda duk yake abin da yake yi dan ya samu duniyar shi ta kyau, za mu bashi. Wanda duk yake yi abin da yake dan ya samu lahiran shi ta kyau, za mu bashi. Wanda kuma yake yi dan godiya gare mu, mun cancanta a mana inji Allah, to shi kuma za mu saka mar. Shi ba a ce za a bashi duniyan ko za a bashi lahiran, actually za mu saka mar. Wa sanajzi shakirin. Da Allah ku riƙa tafiya tare da nassi, ku riƙa tafiya da hankulanku, la'allakum ta'qilun. Da mun Qur'ani ya faɗa, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Qur'ani ne da aka saukar muku da shi dan kuna hankalta, ku riƙa tadabburin ayoyin shi. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ko an sa kwaɗo an kulle zuciyar ne shi yasa ba ta gane komai. Amma wannan ta sanya amawa da kamar yadda nace ba mu zargi masu yi dan su samu aljanna ba ko dan a tsare su daga wuta ba, ba mu zarge su ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya tsare shi daga wuta, ya roki Allah ya bashi aljanna. Shi yasa mu ma dake Ahlus sunna ne. Amma ka sani akwai abun guda biyu ne. Manzon Allah ya roki Allah ya tsare shi daga wuta, ya roki Allah ya bashi aljanna, amma ba bautar shi dan wuta ko aljanna ba ne. Dan kamar yadda na faɗa, da dan wuta ko aljanna ne da ya daina, saboda garantin shi na ba zai shiga wuta ba, garantin shi na aljanna, da ya daina. Amma duk da haka ya roka. To mu ma dake Ahlus sunna ne, sai ya zamana muna bautan mu ne dan neman yardan Allah. Amma kuma har yanzu duk radda muka yi wazifa muka ƙare, sai mun yi addu'an nan da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake karantawa muka koya daga gurin shi. A cikin addu'ar farko farkon ta zaka ji muna ce Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Wallahi alazim mun ma fi ku roƙon Allah aljanna, Mun fi ku roƙon Allah ya tsare mu daga wuta, saboda mu wannan ƙa'ida muka maida ba zawiyar ɗariƙar Tijjaniyar da ba za a yi wannan addu'ar ba kullum, dan kullum sai an yi wazifa. To duk ran da aka yi wazifa sai an karanta wannan. Ku kuma kila a masallatan ku sai a kwana a wani ma wani bai karanta wannan addu'ar ba. Ashe abun ma naku kawai faɗi ne fa da baki. Shi yasa nake yawan faɗa, mu Ahlus sunna ne a aikace, ku kuma a baki da surutu. Allah ya sauwaƙe, Allah kiyaye. Saboda haka wannan ma in dai wannan ne damuwanka a ɗan tsoho na Gusau, shi ma wannan an share maka tantama. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiri wanda yake da rabon shiriwa. Masu yi mana sharri suna cewa muna da aƙidu na kafirci, alhali mu kuma mun riƙe Qur'ani da sunna, mun bar Ibn Taymiyyah, shine aka ji haushi, wai dan ba mu bi Ibn Taymiyyah ba dole sai an bata mana suna, saboda Ibn Taymiyyah ya zo da sabuwar shari'ar da ta goge ta manzon Allah, mu mun ce ba za mu ba. To ba za mu ba. Nace ba za mu ba. In dai shari'ar Ibn Taymiyyah ce ba za mu ba. Mu Ahlus sunnatun nabawiyya. Can masu sunnar Ibn Taymiyyah da kwarabit ƴan uwan shi, ga fili ga mai doki, ku je da ku da annabinku Ibn Taymiyyah, mu muna tare da annabi mu Annabi Muhammad, kuma har yanzu ba mu yadda cewa an kawo wata sabuwar shari'ar da za ta goge ta manzon Allah ba. Har yanzu ba mu da shehin da zai zo ya faɗi magana ta ci karo da ta manzon Allah mu aje ta manzon Allah mu ɗauta shi. Shi yasa namu shehun, Shehu Tijjanin, ya ce a'a, ku tsaya ku ji, ni ƙa'ida gare ni cikin wanda zai bi ni. Ko magana aka ji na faɗa kar a ɗauka aiki da ita kai tsaye, sai an je an ɗora ta askeli. Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Duk da na ji wani yana ɓata wa Shehu Tijjani larabci, wani ɗan lukuti, sai ya ce wai idza qila anni shay'an. Ai Shehu Tijjani Balarabe ne, ya iya larabci, ya san ka'idojin nahwu, ba zai iya faɗin haka ba. Ai gata malam. Ai iza qila, in iza qila aka ce sai dai a ce shay'un, iza qila anni shay'un. Amma in kana so ka ce shay'an sai ka ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fa khuzuhu ma khalafa fatrukuhu. Wannan shine ka'idar Shehu mu Shehu Tijjani. Shi ya ce bai yadda ba da ya faɗi magana kawai karab ka ɗauka ka je kai aiki. In dai kana da dama da za ka iya aunawa, to auna, auna. In yayi daidai ɗauki, in ya saba da zancen Allah da na manzo Allah aji. Wannan shine ka'idar mu. Amma Ibn Taymiyyah bin shine ake ido rufe. Fa mata arada fala iradata ba'dahu fa khiyaruhu tallahi zaka khiyari. Ko ta wani mai baiti ce in sara sirtu wara'ahu mutaghammidan ayaqudini lirrawd am lin-nari fa mata arada fala iradata ba'daha fa khiyaruhu tallahi zaka khiyari. Irin wannan bin ne kuke Ibn Taymiyyah. Allah ya kiyaye, Allah ya shirye masu shiriwa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.